Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Halin Girma, kashi na 27, na marubuciya Hafsat Rano, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Bayan ya yi sallar lasar ne sake canza kaya ya fita. Lokacin yaran sojojin sa sun yi so dama sun yi waya akan suna hanya. Ya zo ya baza su a ƙofar sashin sa, inda babu shegen da zai sake gigin shigar masa balle har wani abu ya faru. Duk da ma ba wani zama zai ba, sati ɗaya za su kara ya tattara ya tafiyarsa Kano. Daga nan kuma yana tunanin ma ƙasar zai bari. Ya rasa yadda zai yi da abokan aikinsa da suka ce sun shirya mashi ƙayataccen biki. Ga har date ɗin ya wuce, sun sake canjawan date ɗin da rana. Dole ya yarda saboda sun kashe kuɗi sun gayyaci manyan mutane. Shi yasa kawai ya haƙura ya ce za su zo. Daga nan sai su je ga mahaifiyar Iman ɗin. Daga nan su yi tafiyar su Kano. Adamawa sai baba ta gani. Akwai tafiyar da za su yi akan wani babban assignment daga wajen aiki. Duk da ba a saka rana ba. Amma baya so tafiyar ta zo nan kusa, ya fi so sai sun je sun dawo. Amma zai sake tuntuɓa ya ji. Ya ji kuma iya daɗewar da za a yi, idan ya ga za a shiga rayuwar shi zai iya magana, don baya son abin da zai saka shi yin nisa da Iman ɗin. Musamman ya bar ta a gidansa ita kaɗai, bai yarda da kowa ba. Hakanan bai yarda da duk wanda ya aiko da flash ɗin nan ba. Akwai wani bayani a ƙasa. Ya riga ya san gidansa, ya san abin da za a iya da wanda ba za a iya ba. Bai kuma san iya adadin mutanen da suke son ganin bayan shi ba. Duk da ya nuna ba shi da ra'ayin sarauta ko kaɗan, amma ya tabbatar da akwai waɗanda suke tsoron sauyawar ra'ayinsa, wanda suke gudun wani abu ya faru. Suke fata suke tsara abubuwa a kan shi. A wajen Bubu take don tare suka yi har sallar magariba. Ya masa tasa kan abin da ya aikata ɗazun akan saƙon gwamna. Duk da ya ji daɗi a ƙasar ranshi, amma bai nuna masa ba. Sai ma faɗa da ya mashi akan kar ya sake. Ya amsa da to ba zai sake ba, sannan suka ci gaba da hirarsu. Irin wadda suka daɗe ba su yi irin ta ba. Ana magariba Ammi ta aiko kiran Iman ɗin. Ta tashi cikin rakiya hadimanta suka nufi wajen Ammi. Inda ta tarar da wasu baƙi waɗanda daga gani masu muhimmanci ne ga Ammin. Gaishe su ta yi a ladabce. Bayan ta gaida Ammin, sannan Ammi ta gabatar da ita a matsayin matar Muhammad. Su ma ta gabatar da su ga Iman ɗin. Matar gwamnan Adamawa ce da 'yarta, wadda Iman ɗin ta lura da girman kanta. Dan tun shigowar Iman ɗin ko ɗaga kai bata yi ta kalle ta ba. Tana ta danna waya tare da cin gum. Share ta Iman ɗin ta yi suka ci gaba da zaman shiru. Bayan tashin Ami da matar suka shiga ciki suka bar su. Wayarta ta kara a kunne tana yatsa na fuska kafin ta ce, "Muhammad, gani a ɓangaren Ammi fa. Wallahi tun ɗazu muka shigo." Ok, ina jiran ka. Satar kallon ta Iman ta suka haɗa ido, sai ta ɗauki kanta kamar bata gane me take magana a kai ba. Suna zaune a haka har wajen minti 30 kafin ƙofar ɓangaren ta buɗe. Ya shigo yana ƙoƙarin daidaita kallonsa akan Iman ɗin da take zaune a ɗaya ɓangaren. "Ina can ina jiran ki, ashe ke kina nan kin ma manta da ni ko?" Yayi maganar yana zama a hannun kujerar da take kai. "Na zo gaida Ammi ne. Sorry ne maka text baka gani ba. Sai yanzu na gani fa, shine ne wannan da sauri na." Dariya ta yi don ta taba shi alamun kai ko. Gyaran murya suka ji, ya kalli wajen. "Sama ya haƙuri, na manta mun yi magana kin ce kina nan. Gabaki ɗaya hankali na yayi gaba wallahi." "Ba komai, ai kana tare da madam." "Yes wallahi, kin ganta. Baby, ga Sama nan, classmate ɗita ce." "Allah sarki, sannu." Sannu ta ce a gajarce tana ɗauke kai. "Sama, wannan ita ce matata, baki zo biki ba, za mu ci tara." Yaƙe ta yi, bana ƙasar lokacin na ga amarya, Allah ya sanya alkhairi. Laila ta faɗa min ai. Kin gama za mu wuce. Yana faɗa haka ya bar zancen nan, baya so a sako maganar Lela. Ai ban ce ma Ammi zan tafi ba. Ok, bari na faɗa mata. Ya tashi ya shiga ciki ya bar su su biyu. Murmushi ne a fuskar Ima, akalla ta ji daɗi da yadda Muhammad ɗin ya yi. Dan ta gane saro sai ta yi ta kunsa mata haushi, shine har da kiransa a gabanta.
Bai daɗe da shiga bai dace da tayi su tafi. Suka fice suka bar ta da bakin ciki. Suna fita ta ɗauki waya ta kira Laila. Wai baki dawo ba? Na kusa shigowa, ki jira ni. Ina nan ina jiran ki, ashe rabon zan ga kayan bakin ciki. Haka Muhammad yake rawa kafa akan yarinyar nan? Me yayi? Kin ga yadda yake wani narke mata kamar ba shi ba? Kin san dai tsaurinsa ko? To wallahi a gabanta kamar ruwan sanyi haka ya koma. Ni kaina baki ga yadda ya amsa min a sake ba wallahi. Kamar fa ba shi ba. To an faɗa miki haka ta bar shi ne? Bar kawai na ƙara sosai mu yi magana. Shikenan, ki yi sauri please. Suka ajiye waya, jefar da ta Laila ta a gefe, ta shiga jan tsaki a jere cike da ɓacin rai. Tana dab da shigowa ta kira wayar Sama, ta ce ta wuce ɓangaren ta don ba za ta iya zuwa wajen Ammi ba. Tashi ce ta fita bayan ta saka wayarta a cikin purse ɗinta. Ta ja ƙofar ta nufi wajen Laila ɗin da ya kasance nata a ita kaɗai kusa da na kilishi. A waje suka haɗu, ita tana fitowa daga mota, ita kuma ta zo daidai ɓangaren. Sallamar direba ta yi, yaran suka ɗauko mata kaya suka biyo ta, suka haɗu suka rankaya ciki tare da Sama. Bayan sun zauna ne Lailan ta cire mayafin kanta da yake ɗan yololo wanda ta yane kanta da shi. Ta ji iska ta fara ratsa ta sosai, shi yasa duk take jiran janta a jagula babu daɗi. Ga haushin abin da ya faru, ga na karatunta da take jin kamar ta rasa komai a yanzu. Kin ganki kuwa Queen, ya aka yi haka? Menene ma ba za ki gani ba hmm. Wallahi ban san waye yi min zagon ƙasa ba, amma ko waye to tabbas baya ƙaunata ko kaɗan. Kin binciki wannan hadimar? Ba kin ce ita kaɗai ta san da wannan plan ɗin ba? Girgiza kai ta yi. Ba ita ba ce, wani ne da na kusa da ni. Dan yanda ba kowa ke shiga ɓangare na ba, to lalle wanda yake da wani abu ne a ɓangare na kuma yake iya shiga direct. Lalle gaskiya kowaye bai kyauta mana ba, yanzu ya ake ciki? Haƙuri. Wai haƙuri zaki yi kenan? Kin san yadda nake son kaftin kuwa tun muna school fa. Haka shi ma kin san ƙaunar da yake min ba kaɗan ba ce. Ba zan iya rayuwa da kowa ba sai shi. Bayan haka kin san matsala ta da ta Ford ko? Haka ne, to shikenan, yanzu menene target ɗinki na gaba? Har yanzu ban da daidai ba, ina buƙatar lokaci ne. Na san me zan yi. Shikenan, duk abin da zaki yi dai ki yi, ki faɗa mini domin na baki shawara yanda ya kamata. Na sani zaki bani, na gode bestie. Babu komai. Ta murmushi tana kwanciya sosai akan kujera, tana tunanin yanzu za ta yi amfani da Laila ta samu cikar burinta. Sai wajen 9 sannan suka tafi bayan maman sun gama zantawa da Ammi. Babban aminiyar ta ce sama da kowa a kafa Adamawa. Dan ita ta fara sabawa a lokacin da aure ta. Sannan yaran su ma tare suka taso, ita tana da yara biyar. Ammi kuma tana da guda ɗaya. Zuciyar ta fari ƙarshen da suka isa gida. Ta san ko babu komai za ta dinga samun duk wani information ɗin da take so ta bakin Laila, tunda ta yi masifar yarda da ita fiye da yadda ma ta yarda da uwarta kenan. Ba ta da kirki ko kaɗan idan har ka shiga gonarta, amma kuma tana masifar ganin mutuncin Sama ɗin, don ita ce tafi mata kowa a yanzu. Gani take ma babu mai ƙaunarta sai Sama ɗin kawai. Ko kilishi ta san ta Kamal kawai take yi ba ta tata ba. Shi yasa ita ma bata wani sanar da ita ba da za ta yi wancan shirin. Yanzu ma za ta abu ba ta sanar da ita, sai dai kawai ta gani. Daga sama sai amintacciyar hadimarta guda ɗaya wadda za ta iya ba da ranta fansa ga Laila ɗin saboda tsabar biyayyar da take yi mata. Wurin ta da tarkacen da ta kwaso a cikin motar ta a saman gado ta kwanta tana kallon sama ba tare da ta cire dogon takalmin kafarta ba. Murmushi take ita kaɗai duk kuwa da abin da Muhammad ɗin yayi ya bakanta mata rai, amma kuma ta raina yarinyar da ya kira ta da matarsa. A shekaru ba wata babba bace, haka ma wayewar rayuwar duniya sun bata cikin sahu. Amma kuma tana da nutsuwa a yanayinta da kuma iya hango abu. Yanda ta ji da wanda take waya yayi matuƙar bata mamaki, kamar bata fahimci komai ba. Bayan sarai ta gane kuma bata bi ta kanta ba ko ta tuhume shi ko ta canza mishi fuska sanda ya shigo. Sai ma ta bi mijinta da fara'ar da ta mantar da shi komai da kowa. Tashi ta tsaye ta soma zagaye a tsakanin ɗakin, tana jin kamar ta je ta jawo ta da ƙarfin gaske ta fitta ta daga gidan. Duk yadda suka kai da wayewa, amma ya tsallake su ya ɗauko wadda bata kai ko rabin ajinsa ba.
A da Laila kawai take jin haushi, amma yanzu na Laila ya daina damunta. Dan ta san babu wani abu da za ta yi sai da saninta. Yarinya karama ce yanzu take neman zame mata ciwon ido. Suna shiga ɓangaren su, tun daga ƙofa ya ɗaga ta sama ta saki siririn ihu tana kankame shi. Da gaske ta ji tsoro don bata yi tunani ba, sai ji ta an yi sama da ita. In ajiye ta yi sai da ya kai ƙarshen falon sannan ya zaunar da ita. Ya zauna a gefenta yana dariya. Kin fiye tsoro Allah. To ai inda kai mun ne dole in ji tsoro, ban fazata ba. Ba wani tsoro dai, kawai ki yarda. Kin san dai an ce yawan tsoro yana sa wannan abu ko? Sannan matar soja ita ma soja ce, bai kamata ki kasance mai tsoro ba. Kai wallahi sun faɗa ne, wasa suke yi, ta saka dariya. Haka dai aka ce, ya dariya shi ma. Yawwa, ɗazu na gani a WhatsApp wa an yi za a ya tafi yajin aiki. Bari na kira na ji, amma za ki koma makaranta ne ko a samu wata school ɗin daban? Duk yanda ka yi yayi. Ok to bari na ji, ya ce yana ciro wayarsa daga aljihu. Ya dialing ɗin wata namba ta lecturer, abokinsa ne, suka gaisa ya tambaye shi. Ba a gama daidaitawa ba, amma dai akwai yiwuwar komawa nan kusa. Aje wayar ya faɗa mata yayin da suka yi. Matsalar ƙasar nan kenan yanzu, fi sabilillahi fiye da wata 9 ana yajin aiki, amma gwamnati ta yi shiru. Shikenan karatun yara ya lalace akan wani dalili mara tushe. Gaskiya bai dace ba. Wallahi har sai ma mutum ya gaji da zaman, babu daɗi sam. Dole ai Allah ya kyauta. Amin, ta ce suka yi shiru. Bari mu gani kawai, idan ba su daidaita ba sai a samu wata makarantar mai kyau kawai ki ci gaba. Ok, Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi. Amin matata. Tare suka shiga ciki bayan sun kammala da abin da ya kamata su kammala a falon. Zama ya kunna system ya shiga aiki, ita kuma ta wuce toilet don ta watsa ruwa. Ta zo ta kwanta. Shaf shaf ta yi wankan ta fito sanye da rigar da ta cire. Bai kalle ta ba har ta isa gaban wardrobe ta ɗauki wata riga mara nauyi iyakar ta kasan gwiwa. Daddin sauran kayan da take da su a nan ba za ta iya kwanciya da su ba. Idan ma ta saka ta san shi zai iya yin karfa karfa ya hana ta yin amfani da damar ya yi mata wayo. A gajiye take jin yau ɗin, duk da ba wani aiki ta yi ba, bata san dalili ba. Gabaki ɗaya jikinta ciwo ke mata. Wanka ta saka kayan. Kallon ta yayi bayan ta sako rigar, ya mata alamar ta zo. Ta taho ta zauna gefen shi ya ci gaba da aikin da yake na haɗa kan wasu takardu masu mahimmanci. Yana lura da ita yadda jikinta ya sanyi sosai. Jawo ta yayi bayan ya ɗan matsar da system ɗin ya kwantar da ita. Sai da safe, ki yi mafarki mai daɗi kin ji? Lumshe ido ta yi ta kwanta, bacci ya ci ƙarfinta sosai. Tunin ya kwashe ta. Bai san iya adadin awoyin da ya ɗauka a wajen ba, ya daɗe sosai har sai da ya fara jin bacci sannan ya rufe system ɗin. Ya gyara ta ya zo ya sallah raka'a biyu bayan ya yi alwala. Ya lura ko shafa'i da wuturi da ta saba yau bata yi ba. Bai san wani irin bacci take ji haka ba, don har ya gama aikinsa ya tashi ko motsawa bata yi ba. Taimaka mata ya zuwa gadon ya kwantar da ita, ya lulluɓe mata iyaka kafarta sannan ya kwanta. Cikin dare sosai ta ji kishirwa irin wadda ba taɓa jin irin ta ba. Tashi ta ta lallaɓa ta fito bayan ta duba firij ɗin ɗakin ta. Ta tuna babu ruwa a ciki. Ta manta kuma bata kawo ba don bata bar ko bata barin kowa ya shigo musu ciki. Gabaki ɗaya masu aikin. Iyakar su falo, shi ma don babu yanda za ta yi ne, amma koyaushe suna biyu sai wani abu ne mai muhimmanci sannan take kiransu. A kicin ta samu ruwan ta sha, sannan kuma ta ɗauko ƙaramin katan na ruwa ta taho da shi. Falon ya yi ɗib amma kuma akwai ɗan haske kaɗan da ya hasko ta korido ɗin kicin da yake a kunne. Ƙafar da take sa a hankali tana tafiya har ta kai tsakiyar falon. Da yake falo ne ƙaton gaske, wadda sai ka yi tafiya tsakanin kicin da korido ɗin bedrooms ɗin suke. Motsi ta ji kaɗan, tana matsowa yana ƙaruwa har ta kusa kaiwa korido ɗin. Abin da ta gani a wajen ya saka ta daskarewa a wajen cak. Ta tsaya ta ƙwalla wata irin kara ta tashi Muhammad daga bacci. Ya miƙe a firgice yana kiran sunanta. Sai kuma ya hanyar fita daga ɗakin da sassarfa, ƙirjinsa yana bugawa da ƙarfi. A durƙushe ganta tana kuka. Ya saurin durƙusa a gabanta yana janye hannunta. Menene? Maciji, ta maganar tana nuna masa wajen. Saurin kalla ya amma bai ga komai ba, yunkura zai tashi ta kankame sosai ta ƙara fashewa da kuka.
Hannunta ya kama zuwa wajen switch ɗin falon. Ya kunna hasken ya bayyana ilahirin falon. Rurruga idonsa ya dinga yi a gabaki ɗaya falon, amma bai ga komai ba. A ina kika gan shi? A daidai nan zan shiga ɗaki, zai shiga ɗakin can. Tsaya ya tsaida ta yana sake dubawa, amma babu komai. Rike ta ya kai ta ɗaki, ta saurin riƙe shi ganin zai fita. Na Allah kar ka fita ka bar ni. Kina ji, ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru, yanzu zan dawo. Sakin shi ta ya fita, ya taso securities ɗin a gaba suka zo suka hau bincika falon da ko'ina na ɓangaren. Ciki ya koma ya same ta ta kudindine a saman gadon. Still jikinta bai bar karkarwa ba. Tana ja ƙasa ƙasa, da gani ka san ta tsorata sosai. Dan bata taɓa ganin shi a zahiri ba. Jawo ta yayi yana bubbuga bayanta kaɗan kaɗan. Babu abin da zai faru, kin ji, kwantar da hankalinki. Da kai ta amsa mishi. Zuwa lokacin ta fara dawo nutsuwarta. Sai wani uban juyi da ta ji cikinta yana yi, ta ɗora hannunta a saman cikin. Tana yatsa ne fuska. Kallon hannun nata ya ɗauki nasa ya ɗora a saman nata. Yana taya ta taɓa cikin. Ciwo? I, ta ba shi amsa, sannan zai daina, bari na dubo ko sun gama dubawar. Ya kwantar da ita ya fita. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Me ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.